Mun ƙara haɗuwa da kai a karo na biyu.
Ok, kai ne ko?
Ni ne wanda ka rasa yanda za ka yi da ni, daga ƙarshe ka sauke ni.
Ka dai rasa yadda za ka yi da ni, malam.
To na sauke ka kenan?
Ba na sauke ka saboda baka da abin da kake zaka so kake son ka faɗa ka dinga wani kwana-kwana, ka shiga nan ka fita nan, ka shiga nan ka fita nan.
To ai da tunda akwai mutum ɗari biyar tunda to ai tunda akwai mutum Tunda akwai mutum ɗari biyar To ai tunda To ai tunda akwai mutum 500, kamata ya ka bari su su gane na rasa yanda zan da kai.
Da na fahimci kai ne da ba zan ma ɗauko ka ba. Amma mu je fira.
Mutum 500 ne take sauraron mu.
Ok.
Yanzu abin da nake so in tambaye ka, idan ma misali ka yadda ba za ka rayu ƙarƙashin addini ba, to ni ka ce ra'ayinka ne, to na yadda da haka.
Ok.
To ni idan ina da ra'ayin na rayu bisa ga addini, to dan me ni zaka zagi addini na? Tunda ka yadda cewa kowa zai
Wani addini naka na zaga? Kai kana da addini ne?
Eh, misali ai ka ce kai a ra'ayinka baka yadda cewa zaka rayu ƙarƙashin addini ba. To wanda ya ce shi kuma baka yadda akwai Allah ba.
Yes.
To wanda ya ce shi a ra'ayinsa Yawwa, wanda ya ce to shi a ra'ayinsa ya yadda akwai Allah, zai rayu bisa ga addini.
Yes, bai da kuma akwai Allah bai. Eh.
To dan me zaka hana shi ka zagi nahi? Dan me zaka zagi nahi?
Wana hana a yaushe kuma nace duk abin da nake faɗa a nan sai kun yarda da ni?
Ba sai an yadda ba, kana zagin Allahn da wasu sun yadda da shi in kai baka yadda da shi ba.
Wa na zaga? Oh, ina zagin Allah da wasu suka yarda da shi kuma abin yana taba su.
A'a, ba yana taɓa su ba, ai ba mu zo kan yana taɓa su ko baya taɓa su ba. Muna kan gaɓar cewa kana zagin Allahn da wasu sun yadda akwai shi, kuma sun yadda su rayu ƙarƙashin yi da'a, amma ra'ayinsu ne, in ma ka ce ba su da gaskiya, ra'ayinsu ne, tunda ka yadda da ra'ayi, na ji kana ambatar ra'ayi da kanka kace ra'ayinka ne. To tunda ka yadda akwai ra'ayi, a'a
Oh, ra'ayi oh, ra'ayinsu ne a dinga bautar da ƙananan yara 'yan Najeriya, ana saka su yawon bara don kare don neman Ubangiji.
a'a a'a ai a'a ai kai ne ka ambaci kai ne ka ambaci ra'ayi.
Ra'ayinsu ne ra'ayinsu ne a koya musu ƙarfin zuciya su fita daji da makamai, ana turo su da bamamai, suna zuwa suna kashe junansu. Duk wannan ra'ayinsu ne.
To abin da yanzu idan tunda ka kauce akan maganar ra'ayi,
In dai ra'ayinsu ne, me yasa ba za a je can garin inda Allah yake ba da annabi ayi haka din ba?
To abin da nake so
Ko saboda kai ba ɗan Najeriya ba ne, baka san incin ka, baka san kuma amfanin ƙasar ka a gare ka ba.
To yanzu bari mu maka tambaya a irin ba irin waccan ba, wacce ita ma na san ƙarshe sai dai ka sauke ni, ba za ka iya amsa ta ba. Ka shirya?
To shikenan, in ka yi min tambaya ni ma ina da tambaya.
Eh, ba matsala, in ka tambayan zan amsa ma.
Yi min tambaya. Yi min tambaya.
Very good. Abin da nake so in tambaye ka shine a wancan lokacin
Wani, saurara, saurara, wani yana cewa wai in sassauta, kamar ya in sassauta?
To ka gani ko ka gani ba zai iya ba.
A lokacin da Allah yake bautar da mu, ake dukan ƙananan yara, ana musu buloli don dole sai sun koyi biyayya ga Allah ko annabi.
Ba zai iya ba.
Wa ya sassauta mana? A lokacin da ake kulle ƙananan yara a cikin prison ana saka musu ƙarfunoni a ƙafafuwansu. Wa ya sassauta mana? A lokacin da yara sukan tashi su bar iyayensu da sauransu su fita su je su yi yawon bara, mota ya ture su ko wani ya musu fyaɗe ko su haɗu da 'yan tsillan kanu su fulle musu kai. Wa ya sassauta mana?
To ka ce in tambaye ka Ka ce in na tambaye ka zaka tambayan, amma baka bari na tambaye ka ba kuma kana tambayan, wanne za a fara yi?
Yi mana yi maganan kamala. A wani ne wani ne na ga yayi comment, shi yasa nace ka saurara min in bashi amsa abin da ya faɗa.
Kai basiran ma kai basirar zancen ma baka da ita.
Yi maganan ka.
A'a, ai da ni muke magana. Ya kamata ni kaga ba aya ba aya nake dama ko hadisi ba.
Yi maganan ka, yi magana. Nan gidana ne, abin da na ga ma shi zan yi. Ka gane ai.
To to abin da ke na maka to abu na farko shine a wancan lokacin in baka manta ba na tambaye ka cewa tunda ka ce babu Allah tunda ba a ganin sa, na ce to ka nuna min kwakwalwarka domin kai ma ba ma ganin kwakwalwarka.
Yi magana in kana da maganan da Eh.
To ya nuna cewa kenan
Kwakwalwata tana cikin kaina.
To ai ba ma ganin ta. Mu ma Allah yana sama.
Kai ne baka ganin ta, amma ni na san da ita domin mahaifiyata ba ta yi mun ruwanta ba.
A'a, ai mahaifi na ni ba ta ne ba waye halice ka ba, balle ka maganar mahaifiyarka, mahaifiyar ta kama ban ga kwakwalwarta ba.
Shi ne na ce ni kai ne baka ganin ta, amma ni na san ina da ita domin mahaifiyata ba ta yi mun ruwanta ba.
A'a, ai ban yadda ka san ka tawa ka ce ana sanin akwai abu ne idan an gan shi. To kai kuma baka ganin kwakwalwar da ka san da ita.
Ina da hanyoyin da nake bincike na don in tabbatar da samuwar abu ko rashin samuwarsa.
To idan wannan ne to idan haka ne wanda iya yadda akwai Allah ma wanda iya yadda akwai Allah ma yana da hanyoyin da yake bincike ne ya tabbatar akwai Allah.
Mutane ƴan uwana ba saurara ka ji mutane mutane ƴan uwana Saurara ka ji, saurara ka ji, saurara ka ji.
Tunda ana iya bincike ba a ga abu ba a tabbatar da shi.
Mutane ƴan uwana ya mutane ƴan uwana masu ilimi akan halitta irin tamu, Sun tabbatar mana da cewa akwai ƙwaƙwalwa a cikin kawunan mu, kuma akwai ta.
Na'am?
Sannan na taɓa ganin gawar mutum ido da ido, ɓaro ɓaro, ba rufe ba, ba ƙarya ba, na ga kuma abin da ake kira ƙwaƙwalwa a cikin kansa. Shi yasa kuma na yadda da yana da ita.
To idan wannan ne kenan, kai ka yadda akwai ƙwaƙwalwa saboda ka taɓa ganin gawar mutum kawo ƙwaƙwalwa. Amma ni yanzu da nake magana da kai, ni Abu Salma, ban taɓa ganin gawar, ban taɓa ganin ƙwaƙwalwa ba. Kenan ni ba zan yadda akwai ita ba. Tunda sai wanda i gani ne kaɗai zai yadda, wani ba zai baka labari ba. Domin idan har wani iya bai wani labari ya yadda, to mu ma wani ya ba mu labari cewa akwai Allah. Domin kai ne ka ƙwaƙwalwa, ba kowa ne ga ƙwaƙwalwa ba. Yanzu akwai ƙananan yara wanda ba su taɓa ganin ƙwaƙwalwa ba. Akwai babba wanda bai taɓa ganin ƙwaƙwalwa ba har ya mutu. Saboda haka kai ne ɗan jahannama ka ga ƙwaƙwalwa da ka gaggawa. To kenan idan mutum ɗaya ya ga abu, yana iya bai wasu labari su yadda akwai abin kenan. To idan wannan ne, mu ma mun yadda akwai Allah duk da ba mu gan shi ba, dan wani ya ba mu labari.
No, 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 ni ba ina nan ba ne ba dan in faɗa abu wani ya yadda da ni. Ba ina kuma kowane lokaci faɗa nake kar kowa ya yarda da abin da ni nake Kada kowa ya yarda da ni.
tabbatar maka cewa a tunanin ma kai dabba ne.
Kada kowa ya yarda.
A'a, sorry. Ni ina so ne in nuna maka cewa ba mai yarda da kai ba, mu nuna maka cewa a tunanin ma kai dabba ne. Dan mu kure ka da hankalin naka.
To ai ni
Idan ba haka ba, ka bani amsa.
Ba za ka iya kure hankali na ba saboda baka da saboda baka da wannan ilimin da za ka kure hankali na.
hankalin naka nake so ka bani amsa. Yanzu ya za a yi mu yadda kana da ƙwaƙwalwa tunda ba ma ganin kwakwalwarka? Da hankalin naka, ba aya ko
Amma dai na maka bayan, amma ni ai na maka bayanin ta yanda ni na yadda da abin da na yadda da shi, ba kuma dole sai ka da abin da na yadda da shi.
To ai To ai ka yadda da ita ne baka ganin ta, kuma ka ce ka yadda da Allah tunda ba a ganin.
Yawwa, ka yadda da shi saboda ba a ganin sa. In kuma akwai sa, sai ka nuna mana.
To kai ma in kana da ƙwaƙwalwa, ka nuna min ita. Kuma yanzu kai aikin ka ma iya tabbatar mana baka da ƙwaƙwalwa. Aikin ka ma iya tabbatar mana baka da ƙwaƙwalwa. Dan haka mun fi zargin rayin ƙwaƙwalwa a tare da kai.
To yanzu, to naji, yanzu saboda bana da ƙwaƙwalwa, wa ya cutu?
Yawwa, yanzu zan gaya ma, madalla. Kasancewa baka da ƙwaƙwalwa ya cutar da mutum 500 da wani abu da take cikin wannan live din, dan rahin kwakwalwarka ne isa kake abin da kake yi. Ka ji wanda suka
Har ta yaya? Har faɗa min yadda abin ya cutar da su.
Yawwa, yanda rahin kwakwalwarka ya cutar da su shine suna rayuwa a bisa tafarki na haske, rahin kwakwalwarka iya sa i tura su zuwa
A bisa tafarki na damfara, na cin amana da na bautar da su ba su sani ba.
To ai yanzu ake da hankalinka ka tabbatar mai da damfara.
A bisa A bisa tafarki na mulkin mallaka ta hanyar addini.
Ai yanzu ka gani. To ai zan ka tabbatar mai da damfarar, gani ga ka tabbatar min da damfarar.
Baro baro fa Allah bai iya kiransu da 'ya'yansa ba, yake kiransu da bayinsa. Wato sai aiki tukuru su bashi kenan, kuma shi bai iya ba su ba.
To idan wannan ne akan maganar bawa da Ubangiji, bari in tambaye ka a hankalcen. Bari in tambaye ka a hankalce. Na tambaye ka wancan lokacin, na ce wannan gilas ɗin na idanka wani kamfani ne yi shi. To kai kuma da kake sa gilas ɗin, in kai ba dabba ba ne, yake tunanin kai waye yayi ka? Tunda gilas ɗinka da rawanin kanka wani ne yayi, to kai kuma kanka waye yayi ka? Sai ka ce min baba ka ce ta yi ka. Da ka ce baba ka ce ta yi ka, sai na ce kenan ita ma iyayenta ne suka yi ta.
To yanzu
Sai na ce to na ƙarshen waye yayi shi?
Yanzu ni a matsayina na dabba, kuma cewa wanda ya yi madubi ɗin nan nau, akwai wanda ya yi sa, ko kuma wanda ya yi wannan abin da yake a kaina, akwai wanda ya yi sa. To shi Allah wa ya yi sa?
Yawwa.
Sannan namiji na shi ko mace, kuma baƙin mutum ne ko wani iri na shi?
Very good. Yanzu wato in na fahimce ka, yanzu ka dai yadda cewa kenan Allah ne yayi kowa, kana son kuma a gaya ma waye Allah kenan.
Yawwa, wa ya yi Allah?
A'a, ka amsan tambaya ta farko. Ka yadda cewa Allah ne yayi kowa, yanzu kana son amsa maka cewa waye Allah kuma.
Ba Allah ne ya yi kowa ba, saboda ba da hujja hakan, ko ba zan taɓa yi wa ƙwaƙwalwa ta ƙarya ba.
To sai ka yadda da na farko za mu tafi na To sai ka yadda da na farko sannan za mu je na Kaga kai a hankalin ma kai dabba
Amma tambayar da kun gani, tambayar nan baya sa amsar ta. Shi yasa yake so wai sai na amince da bukatunsa. Yanzu saurara, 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 saurara. Waye Allah? Sannan baki ne shi ko fari?
To ai na ce sai mun yadda da gaɓar farko za mu yadda da ta biyu. Ka yadda akwai Allah ɗin, sannan mu magana waye shi. Ai yanzu baka yadda akwai Allah ba.
Tambayar ka ne ban yarda da akwai Allah ba, dan ban taɓa ganin sa ba, ban taɓa jin warin sa ba, ban taɓa kuma jin kamshin sa ba.
To wanda
Sannan kuma ban taɓa dukawa na shiga ɗakin sa ba, ko na shiga wata kusurwa ba, na kira shi ba, na gan shi ba, ban taɓa gani ba. Sannan wanda aka ce ya gansa ko ya karɓo sako da gunsa, ni a gona ba ƙaramin kungurmin makaryaci ba ne ba.
Eh, za ka iya faɗin komai.
Yanzu kai ka faɗa mana waye halicci Allah?
No. Ai yanzu ina so in faɗa ma wa ya halicci Allah ne, in ka yadda akwai Allah sannan za ka ce waye shi. Ai baka yadda akwai shi ba.
Yawwa, to yi mana bayani, waye halicci Allah?
Ai sai ka yadda akwai abu za ka ce waye wannan abu.
Waye halicci Ubangiji? Yi mana bayani.
Ai sai ka yadda akwai wannan abun sannan ka ce waye wannan abun.
Kai ma ai baka yadda akwai ba, imani kai, sannan kuma imani ba zai taɓa zama gaskiya ba.
Yanzu kai baka yadda ma akwai abin ba. A'a, ni na yadda akwai shi yasa ma Ni na yadda akwai Allah, shi yasa na tambayi waye yayi Allah, shi yasa na tambayi waye Allah, kuma na samu amsa.
Kai ma ai baka yadda akwai ba, imani kai. To Nuna mana shi sannan waye yi sa?
Ai ni Eh, ina so ka yadda akwai shi sai in gaya ma wanda yi.
Nuna mana shi waye yi sa? Ba wan ba ba ban yadda akwai sa ba saboda babu shi.
To kuma abin da baka yadda da shi ba kake tambayar waye in kai ba jaki ba ne ba? Baka yadda da abu ba za ka tambayi waye?
Kamar ya kai mana bayani. Kai mana bayanin ta yadda Allah ta yaya Allah ya samu.
Ai sai A'a. Yawwa.
Yi mana bayanin ta yadda Allah ya samu.
To very good. He na yadda saboda na yadda akwai gilas a idan ka, shi yasa nake tambayar waye gilas.
Kai mana bayani. Kai mana bayani ta yadda Allah ya samu.
Eh, ka yadda akwai Allah, zan ma bayanin waye Allah.
Kaga yanzu ai ni jaki ne, ko ba haka ba?
Eh.
Ban iya amsa tambayoyinka ba.
Eh.
Amma kai da kake ɗauke da gaskiya kuma ba jaki ba ne ba kai, sai ka yi mana bayani sai mu gamsu, sai kowa ya ji cewa oh, an tambayi dan jahannama bai bara amsa ba, amma kai an tambaye ka, kai da ba jaki ba, ka bara amsa.
Na. Na. Na'am.
Faɗa mana waye Allah?
Yawwa, yawwa, ina so zan faɗa ma waye Allah in ka yadda akwai Allah.
Koma zai Komawa zai yi can fa.
A'a.
Koma zai yi can wancan magana.
Ai sai ka yadda.
Faɗa mana waye Allah?
Zan gaya ma waye Allah ne in ka yadda akwai Allah.
Shine nace faɗa mana waye Allah.
Ka yadda akwai shi in gaya ma waye shi?
Na yadda akwai sa, waye sa?
To kun ji dan jahannama ya yadda akwai Allah, yanzu rigimar mu da dan jahannama shine a gaya ma waye Allah.
Waye yi sa? Yanzu kai mana bayani waye yi sa?
Eh, na gane. Yanzu jama'a na yi screen recording, dan jahannama ya yadda akwai Allah daga yau.
No, ka faɗa waye yi sa, ka faɗa mana waye Allah.
Kai ya ƙara cewa ba Allah, yanzu tambayar sa shine waye
Allah mace ne shi ko namiji? Ko shi dan Daudu ne ko yaya yake?
Eh, na gane ai. Duk za mu baka amsa.
Kai mana bayani mu ji.
Duk za mu baka amsa. To nake in gaya wa mutane in ba su ji ba su ji dan jahannama ya yadda akwai Allah daga yau.
Kai mana bayani mu ji. Kai mana bayani mu ji, kai mana bayani mu ji.
Kai ya ƙara cewa ba Allah, tambayar sa shine waye Allah.
Bari in kai bayani muka ji, sannan sai ka faɗa mutane cewa dan jahannama ya yarda da akwai Allah. Na ji, na yadda akwai Allah, amma ina so in sani shi Allah nan waye yi sa?
A'a. Idan ka yadda akwai shi, ka ce ka yadda. Ka haka ne, zan gaya ma wa ihi.
Yawwa, eh, yanzu ka amsa mun tambaya ta. Naji akwai sa, na ji akwai sa, tunda ka ce akwai sa, na ji akwai sa. Da haka kake son faɗa, na ji akwai sa.
Ka ji ba. A'a.
Waye yi sa?
A'a.
Sannan namiji ne shi ko mace? Baki ne kuma ko fari?
To dan uwa, kamar yadda dan jahannama ya ce, zan ba da amsa akan abin da dan jahannama ya tambaya. Ina fatan Ai ga ka hana nan baka amsa.
In dai har ya amsa wannan tambayar, ba zai taɓa yadda ya amsa wannan tambayar ba saboda baya da ita.
A'a, ita zan baka amsa ka ita zan baka amsa.
Allah ɗin nan na ji akwai sa, na ji akwai sa, na ji haka kake so in ce na ji akwai sa.
Ai, ita zan baka amsa. Ita zan baka amsa ka kaɗe.
Allah ɗin nan shi kuma waye yi sa?
Yawwa, zan baka amsa amma kar ka kaɗe ni. Minti nawa ka ban?
Ka ce madubi na, saurara, ka ce madubi na akwai wanda yi sa. Kai ɗin nan, abin nan da yake a kaina akwai wanda yi sa. Kayan da nake saye da su akwai wanda yi sa. Na ji. Shi kuma Allah waye yi sa?
Yawwa. Amma kan ina baka amsa ka kaɗe ni yanda kai min wancan lokacin, zan baka amsar ka. Ka yadda?
No, ka amsa mun Allah ɗin nan waye yi sa?
Ai, kan ina baka amsa
Ai faɗa ne yanzu an tambaye ka wane ne farkon na idan an tambaye ka wane ne farkon mutum, ai Adam zaka ce ko?
A'a, ba Adam zan ce ba.
Annabi Adam zaka ce ko?
Ba Adam zan ce ba, ba ruwanka.
Simple. Faɗa mana shi Allah waye yi sa, ba wai ka dinga kawo misalai ba. Saurara ka ji.
Ba misali zan baka ba ni ma. Zan gaya ma waye Allah ne amma kan ina baka amsa kuma kai
Shi abin da aka tabbatar da shi ba misali ake, saurara ka ji, abin da aka tabbatar da shi ba misali ake yi a kansa ba, tabbatar da samuwarsa ake yi.
Yanzu kai ne zaka gaya min kalmomin da zan amfani da su wajen baka amsar.
Shi Allah ɗin nan waye sa?
Ko ni zan baka amsa da kalmomin da zan zaɓa?
Kar ka danganta komai da komai. Kar ka danga a musulunci, a addinan da saurara ka, a addinin da kake, an tambaye ka wane ne mutum na farko, cewa za ka yi Annabi Adamu. Shi Allah ɗin nan wa ya halice sa?
To To yanzu ka gama tambayar baka amsa.
Mace ne shi ko namiji? Dan Daudu ne shi ko dabba ne shi ko bishiya ne shi?
To ai matsalar baka iya shiru a baka amsa.
Baki ne shi ko fari?
To ai baka iya shiru in baka amsa. Daga zan magana sai ka kama magana.
Na tsaya, kar ka kawo wani misali, faɗa wanda ya yi sa.
To ai yanzu kai ne zaka koya min yadda zan baka amsa ko ni zan zaɓi kalmomin da zan baka amsa da su?
Wanda ya yi sa. Faɗi waye Allah? Na tsaya, okay, to na saurara, na saurara, faɗi waye Allah?
Ko baka ji ba? Jama'a ku zama heda, ya saurara, in ya katse ni ya ƙure kansa. Madalla. Jama'a, kamar yadda ya tambaya ita waye yayi Allah bayan ya yadda akwai Allah, to madalla. Dama da tun farko ka yadda akwai Allah, rigiman mu da kai ita ce waye Allah, sai mu gaya ma. Abin da nake so in gaya wa ɗan jahannama, duk wanda yake sauraron wannan amsa, shine akwai alkalik, akwai almakaluk, akwai mai halitta, akwai wanda ake halitta. Wanda ake halitta shi ake tambaya wa ya halicce shi, amma mai yin halitta ba a tambayarsa waye ya halicce shi. Masu addinin cewa babu Allah ɗin ma, wanda ba dabbobi irin ka ba, ba sa wannan tambayar da kai ne jaki kai wannan tambayar.
abin da yake faɗa.
Kun ji jakin abin da ke faɗa. Tambayar ka ne, wa ya halicci Allah?
Kun ja kin shiru ko?
Tambayar ka ne, wa ya halicci Allah?
Dama na san ba zai iya.
Wa ya halicci Allah?
Kun ja kaɗe ni ko?
Wa ya halicci Allah, dan ta'adda? Faɗa mana mu ji, dan ta'adda, wa ya halicci Allah?
Kun ja kaɗe ni ko? Kun ja kaɗe ni ko?
Wa ya halicci Allah? Ka amsa tambayar nan, wa ya halicci Allah?
Ai amsa nake baka.
Wa ya halicci Allah?
Shi nake baka amsa, ai ka kaɗe ni. Saboda ka ji mutane.
Wace irin amsa? Wace irin amsa ce? Wace irin amsa ce? Sai kai dogon bayani wannan. Wace irin amsa ce?
Dabba kawai, jaki. A hankalin ma kai baka da
Saurara, saurara, saurara. Yanzu idan saurara, saurara.
Saurara, babu aya, babu hadisi, ana kure ka.
Yanzu idan wani ya zagi annabi, saurara, idan wani ya zagi annabi a gaban ka a Najeriya, mi zaka yi?
Ya kace? Ba mu gama.
Idan wani ya zagi annabi ko Allah a gaban ka, mi zaka yi?
Oh, ba mu gama.
A Najeriya, mi zaka yi?
A mun gama da waccan tambayar ta waye halicci Allah, za mu dawo kan wannan. Shege zai gudu.
Saboda na san baka da amsa waccan tambayar ne.
Kun ji zai gudu?
Shi yasa na barta. Yanzu idan wani ya zagi Allah ko annabi a gaban ka a Najeriya, kuma dan Najeriya, me zaka yi?
Zan baka wannan amsa in na amsa waccan tambayar taka ta farko. Sai na amsa waye Allah.
Ba na buƙatar amsan ka, saboda ni na san cewa babu.